Assalamu alaikum, barka da zuwa Malik TV. A yau in Allah da za mu yi bayani ne akan abubuwan da zaka bi ka magance in wayarka tana yawan ɗaukan zafi. A biyo mu a cikin wannan channel na Malik TV akan abin da za mu yi bayani kenan. Amma kafin mu shiga cikin shirin, in baka yi subscribe ba, dan Allah ka danna subscribe da ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. Ka yi like, ka yi comment. In ba ku manta ba, mun ce za mu yi magana ne akan hanyoyin da za ka bi in wayarka tana ɗaukan zafi. Akwai wasu lokutan ma da zaka ga ko cajin waya kake, zaka ga wayan tana ko in kana caji kana amfani da wayan. To in ka samu irin wannan abun, na farko dai zaka iya ka cire murfin wayan naka in kana amfani da shi ne. Zaka iya ka cire murfin wayan naka ka dinga amfani da shi kafin ta samu ta ɗan yi sanyi, saboda murfin zai ɗan cire murfin zai sa ta ɗan samu iska da za ta sha. Abu na biyu kuma shine za ka iya sa ta a low power mode. Low power mode zai rage ƙarfin abubuwan da suke ciki don ka samu ka yi abin da kake yi a wannan lokacin. Abu na huɗu kuma, za ka iya sa ka rage brightness ɗin wayan. Hasken wayan, wato ƙarfin hasken da yake kan screen ɗin wayan, shi ma yana jawo waya ta dinga saurin ɗaukan zafi. Sannan kuma za ka iya ka cire duk wasu unnecessary abubuwa wanda ko application da baka amfani da su a lokacin, za ka iya minimize, ka ciccire su ya zama suna. Sannan kuma za ka iya cire su GPRS, su WiFi, su waye, in dai ba amfani kake da su a wannan lokacin ba. Don amfani da su ko kuma buɗe su da su Bluetooth, duk wannan zai iya kawo ma shan caji, kuma wannan zai iya sa wayanka har ya ɗau zafi. A ƙarshe kuma nake cewa a guji jona caji ana amfani da waya, saboda wannan abun risk ne sosai. Zai iya jawa batir ɗinka ya explode, zai iya jawo ka samu short circuit a batir ɗinka da sauransu, ya jawo ko batir ɗin ma ya daina riƙe caji mai kyau. Da wannan nake cewa a